Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin labaran namu na sashen Hausa. Yau muna Alhamis, 2 ga watan Afrilu, shekara ta 2026. Ministan harkokin waje Bakary Yaou Sangaré a yau ya karɓi takardar jakadanci a nan ofishinsa na sabon jakada ƙasar Morocco a nan Nijar, Mohamed Ibn Raten, wanda ya zo bisa umarnin sarkin Morocco Mohamed na shidda. Gidauniyar Ceton Ƙasa FSSP na ci gaba da karɓar gudunmuwa daga hannun 'yan ƙasa waɗanda suka amince ma kiran da magabatan ƙasar nan suka yi, inda ko a jiya ma wasu 'yan ƙasar sun ba da tasu gudunmuwa, kuma ga bayanin da suka yi bayan sun miƙa a hannun mataimakin shugabar gidauniyar.
Sunana Abubakar Abdullahi, a limami ne a masallacin Sheikh Bello Garba, masallacin ƙarshen babanmu mai gari. Mun zo tare da su a wannan taimakon da ake haɗawa ko gidauniyan da aka haɗa na masallatai, a kan shi ne muka zo, kuma gashi nan alhamdulillah an samu a cikin wannan asusun an samu abin da aka samu jika 202, shine muka rako shi muka taho a tare da wannan contribution ɗin da aka samu.
Ina magana da sunan Sarkin Junju. Wannan taro shi ma'anar shi shine gudunmuwar sarakuna na wanda an membre ɗin CCR su 14 ne. To su ne sun kai shawara, sun ka biyo ta hanya Sarkin Junju a ba Fonds de Solidarité gudunmuwa. Sun ka ba da jika 700. Su ne kun ka ga yanzu mun ba da da sunansu su 14 kenan, kowane ya ba da jika 50. Sarakuna wanda mun ka ba ku sunansu: Sultan ɗin Agadas, Sultan ɗin Damagaram, Sultan ɗin Katsina, Sultan ɗin Gobir, Sultan ɗin Dosso, da chef de canton na Maïné-Soroa, da Sarkin Hilani, Sarkin Groupement Peul na Ingalbeli, da chef de canton na Mirriah, da chef de canton na Mayahi, chef de canton na Tahoua, chef de canton na Djado, da chef de canton na Saga, chef de canton na Namaro, da chef de canton na Junju. Kenan da sunansu ne mun ka ba da waɗannan kuɗin jika 700, kowa ya ba da jika 50. Kenan muna kira ga waɗanda ba su ba da ba, masu niyyar badawa, ko da dai ko da an ce zancen ƙasa ne, abu ne wanda ya shafi kowa da kowa, gudunmuwa ba ta kaɗan kuma ba ta yawa.
Babban daraktan kamfanin shinkafa ta ƙasa Abdullahi Abubakar ya yi ziyarce-ziyarce a cibiyoyin da ake sarrafa shinkafa da ke nan birnin Yamai da kuma Tillabéri domin ganin halin da suke ciki. Baro Arzika ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Shi dai wannan rangadin ya kai babban daraktan kamfanin shinkafar na ƙasa Riz du Niger Abdullahi Abubakar da tawagar da ke rufa masa baya a wurare da dama, musamman inda kamfanin ya kafa injina don sussukawa da sarrafa shinkafa 'yan Nijar. Ta haka ne ya fara da Kirkissoye a nan birnin Yamai, daga nan ya je Kolo, sannan kuma ya wuce Tillabéri. A duk inda ya je dai yakan lura da halin da kayan aiki ke ciki.
Sannan ya tattauna da ma'aikatan, ya ji yadda suka tsara aikinsu, ya gargaɗe su kan cewa su yi aikinsu cikin ladabi da biyayya, saboda ta haka ne kaɗai za su iya taimakawa wajen sabke nauyin da shugaban ƙasa ya ɗora ma kamfanin na Riz du Niger. Gama abin da babban daraktan na kamfanin Riz du Niger Abdullahi Abubakar ke cewa game da dalilin wannan rangadi nasa.
Na farko dai mu gani ne kayan aikinmu ko cikin wani hali suke. In mun ko cikin wani hali suke, za ya sa mu ɗauki matakan da za ya sa abun duk da ya kamata a yi don kayan aikin nan su zamanto cikin hali na ƙwarai a same shi. Na biyu kuma, don mu tattauna ne da ma'aikata, mu ji abun da suke jira, kuma mu gani irin engagement inda suka ɗauka saboda Rini duka abun da aka yanka mata da ya kamata ta yi, a ce ta yi shi.
Shi dai wannan aiki na shinkafa yana ɗaya daga cikin maye-mayan ayyukan da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya General Darme Abdurrahman Tchiani ya sa gaba a fafutukar da yake yi ta samar da wadatar abinci a cikin ƙasa, saboda babu bugun gaban da za ka yi ka ce kai ka ishi kanka muddin ya zamanto baka wadatu da abincin bakin ka ba.
Aikin da aka ba mu mission ce, ita kuma wannan mission ba ta Rini kawai ba ce, ta ƙasa ce duka gaba ɗaya. Abinda shugaban ƙasa ke so ya gani, a ce an wayi gari buhun shinkafa na jikka wanda ke jikka 10 yau ko jikka 11 ya koma jikka 9 ko jikka 8. To bisa wannan mun ɗauki niyya da za a aza tafiya wadda ta kamata abin da za mu hiddowa cikin usine mu, cikin ma'aikatanmu, ya zamanto kowane ɗan ƙasa bakin gwargwado, mai ƙaramin hali ma ya samu ya yi amfani da shinkafar da ke hitowa daga wajenmu. Yayin nan muka ce musu kowa bisa kan aikin shi ya tuna da cewa duk wanda ya kama aka yi aikin ƙwarai, kilo guda na farar shinkafa in ya hito daga ma'aikatanmu babbar tahiya ce wajen samun incin kanmu. Duk waga gwagwarmayar da muke ta yi ta incin kai ce.
Dabra da rangadin nasa dai, babban daraktan kamfanin na Riz du Niger Abdullahi Abubakar kan kai ma mayya-mayyan magabata ziyarar ban girma. Ta haka ne lokacin da ya isa Kolo ya gana da shugabar gundumar ta Kolo, ya yaba mata game da ƙoƙarin take yi wajen dafa ma tafiyar ayyukan kamfanin na Riz du Niger ta hanyar wayar da kan manoma da take yi. A Tilaberi kuma ya gana da gwamnan jihar Colonel Maina Bukar, wanda shi ma ya yi masa godiya game da ƙoƙarin da yake yi, sannan kuma ya buƙaci lallai a ci gaba da damawa da duk wasu masu hannu a harkar shinkafa domin samun ci gaba a duk wasu ayyukan da suke yi, saboda babban guri a nan shine shinkafa ta kai inda za ta taka muhimmiyar rawa wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasa da kuma kyautata jin daɗin rayuwar jama'a.
Sai misa a jihar Damagaram, inda a yau ne aka buɗe taron kotu na shari'a ga waɗanda suka yi miyagun laifuka. An samu kasancewar gwamnan jihar Damagaram Kanal Masallaci Muhammad Sani. Maryamu Nuhu da Lawal Usaini a cikin wannan rahoton.
Dosiya 20 ne na manyan laifuffuka wanda za a yanke ma hukunci a wannan shekara ta 2026 a mashara'antar Tribunal de Grande Instance ta Damagaram. Bayan ƙaddamarsa da soma wannan zama da ya samu halartar mai girma gwamnan jihar Damagaram Kanal Masallaci Muhammad Sani da sauran magabata na bariki da na gargajiya da kuma wato ƙungiyoyin farar fulla da ke gwagwarmaya a fuskar kare haƙƙin ɗan adam.
An soma sabgar ne tare da rantsar da alƙalai na farar hula, wato juré, su guda huɗu da za su taimaka ma alƙalai wajen yanke hukunci. Sannan gatan shari'a cewa da Procureur Kame Mamadu ya ƙara ba da haske game da wannan laifuffuka da za a yanke hukunci a kansu a wurin wannan zama. A ƙarshen mun yi hira da Adamu Maiga Muhammadu, président na tribunal, ya yi mana ƙarin haske.
Wannan zama ne na taro na shari'a kamar yadda aka saba kai a ƙasarmu, hukunta shari'a wadda ta shahi manyan laifuffuka, abin da ya shahi kashin kai, abin da ya shafi faɗe, duka abin da kuka sani wanda za a iya kira da mugunyar sata, sata da manya-manyan makamai. A fuskar dokanmu wanda abin da za a kira wannan shine zama na farko na wannan shekara ta 2026. Wannan shine zamanmu na farko wajen dosiye 20 da za mu farawa da su.
Wannan zama zai kwashe tsawon kwanaki 14 ana tahiyar da shi a nan wato mashara'antar Damagaram bisa kan abin da ya shahi manyan laifuffukan da za a tattauna a kansu a kuma yanke hukunci a yanda doka ta ce.
Duk dai a jihar Damagaram ana ci gaba da wayar da kan al'umma bisa kan kwancin kwana da shiri na Mobilisation Générale pour la Défense de la Patrie da yin addu'o'i da karatun Alkur'ani mai girma na neman kwanciyar hankali cikin ƙasa tare da mashawarcin shugaban ƙasa Ahmadu Jihadi da kuma AD na jihar Damagaram Alhaji Isu Mamma. Hadiza Yakuba ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Wannan haɗuwa mai mahimmancin gaske ta karatun Alkur'ani da sabka da aka haɗa da yin salloli da alkunutu, wanda dokacin makarantun Islamiyya na cikin birnin Damagaram suka shirya albarkacin zagayowar cikan shekara guda ta ranar da aka keɓe don sake gina Nijar sabuwa da ake ce ma refondation. Ta haka ne al'ummar jihar Damagaram da suka hada da samun halartar hukumomi na bariki da na gargajiya na su amsa kiran magabata na wannan ƙasa tamu don kawo musu goyon baya da kuma lumka kuzari wajen yin addu'o'i da dai sauransu don ƙasarmu ta zamna lahiya domin samun ci gaba mai ɗorewa. Taron da aka yi shi a cikin makarantun Islamiyya daban-daban da suka hada da makaranta ta Kwalliya da kuma makaranta ta Garin Liman da makaranta ta Kanya a cikin da'irori daban-daban, da'ira ta huɗu da kuma da'ira ta uku. Mahalarta taron da suka hada da hukumomi na bariki da na gargajiya da malamai da almajirai, har da kasancewar mashawarci na musamman na shugaban ƙasa Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, Alhaji Ahmadu Jihadi, sun yaba ƙwarai da gaske game da wannan gwagwarmaya da magabata suka yi tun ranar 26 ga watan Juye na shekara ta 2023 na ƙwato incin ƙasarmu gabaki ɗaya kan mahimman ababe na ƙasa da suka hada da arzikinmu na ƙarƙashin ƙasa da kuma man feta da dai sauransu. Wakilcaccen hukuma na da'irar birnin Damagaram, Alhaji Isu Mamman, ya fara da cewa.
Mu zo mu faɗa muku da Allah ya taimaki Nijar da ya ba su shugabanni masu son ne. To Allah ya kawo Tchiani da shi da abokan shi. Allah ya sa musu son ƙasa. Allah ya sa wannan lokaci ne za su amsa incin ƙasar ga. Kenan dole malamai magada annabawa da almajirai, yara da mata da kowa da kowa ɗan Nijar, kowa shi ta addu'a Allah shi kare muna wannan shugabanni, shi kare muna su, su dukansu, su kare muna su zamu, su kare muna ƙasar mu.
A gurin wannan zaman addu'ar an samu kasancewar mashawarci na musamman na shugaban ƙasa Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, Alhaji Ahmadu Jihadi, wanda da sunan magabata na koli a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdurrahman Tchiani da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, jinjina ma wato al'ummar birnin Damagaram game da wannan kyakkyawan niyya tasu da suka ɗauka na yin addu'o'i a cikin makarantun Islamiyya daban-daban na wannan birni na Damagaram. Ga ma abin da yake cewa.
A matsayina na mashawarci na shugaban ƙasa, da sunan shugaban ƙasa, da sunan firaminista, da sunan makarrabai na CNSP, ina muku gaisuwa. Kuma na zo da saƙo babba na shugaban ƙasa. Ya ce iya gaida ku. Iya gaida ku. Ya ce kuma duk abin da kuke yi a nan iya kallon ku. Ba mai iya biyan ku banda Allah. Kuma wannan addu'o'i da muke bisa kan ƙasanmu gaba ɗaya, don Allah ka mana zaman lahiya da kwanciyar hankali a ƙasanmu. Mu duka yau In ba zaman lahiya, wannan taron bun mu yin shi. Saboda yau in ya ce ma tura nan su zo, abin da kuke so zan ba ku, don ya ci amana 'yan ƙasa. Abin da kuke so ku ɗauka a ƙasar nan ku tai da shi. To tura za su taɓa mai, kuma in zai shekara 100 ba su ce mai wani abu. Amma ya ce shi da ya ci amanan mutum guda na ƙasar shi, gara ya ba da ran shi ya mutu akan ɗan ƙasar shi.
A ƙarshe, mahalarta taron da suka haɗa da hukumomin na bariki da na gargajiya da wakiltaccen na da'irori daban-daban na wannan birni na Damagaram sun yi ta yin addu'o'i zuwa ga magabata na wannan ƙasa tamu na Allah ya kawo zaman lahiya mai ɗorewa, ya ba jami'an tsaronmu sa'a a duk inda suke, sannan Allah ya ƙara ɗaukaka ƙasashe na AES.
Sai kuma al'umma garin Tudun Fela da ke cikin jihar Dosso, inda suka fito da fifi domin gudanar da zama na karatun Alkur'ani mai girma tare da yin addu'o'i a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Gausi Almustapha Mahadi, tare da halartar magabata na bariki da na gargajiya. Maimuna Sumana ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Wannan ya zamanto kamar al'adarmu ne, ko kuma ce abu ne wanda muka saba ga wannan ƙasar mu ta Nijar, musamman ai bakin ƙoƙari, maza da mata da manya da ƙanana, ya kamata mu samu mu yawanta duk illahirin karatun Alkur'ani mai sarki da addu'o'i da sallah da kunut da fatiha don roƙon Allah Ubangiji mai komi mai kowa ya kawo kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasar mu ta Nijar da ƙasashe wanda suke cikin ƙungiya ta AES. Shi yasa Shak Gaus Al-Mustafa Mahadi Isa Ruhullahi da ke garin Tudun Fela a cikin karamar barikin Gashimi ya tattar duk lahirin malamai da ke cikin wannan yanki nasu don gudanar da karatun Alkur'ani mai sarki tare da fatiya don roƙon Allah Ubangiji mai komi mai kowa ya kawo kwanci hankali a cikin faɗin ƙasar mu ta Nijar da sauran ƙasashe wanda suke cikin ƙungiya ta AES. Ga dai bayanin da Gausu ya ba da.
Muna godiya ga jama'a da muka kira kuma suka karɓa kira. Muna godiya gare ku. Allah ya saka muku da alheri. Musamman muna godiya ga Janar Abdulrahman Tchiani, muna godiya gare shi. Kuma kamar wanda yake bara mun gaya muku, muka ce wannan mun riƙe shi ne shekara duk, insha Allah za mu yi wannan taron. Gashi kuma shekara ta giyo kuma mun yi wannan. Ƙasar Nijar fa a dai biya, amma ta riga ta take. Wallahi Nijar ba abin zai same ta sai dai ci gaba. Wallahi ko kara da ta ƙasa, duk wanda gita mata shi ƙasa. General Abdulrahman Tchiani, ka ja mu tahi, ka ja mu tahi, muna nan baya gare ka da du'a'i. Sa gaban ka inda ka tasan ma, wallahi duk abin da ka sa gaba shi zai yiwu. Saboda kayan niyya aikin gaskiya, shi ko Allah yana tare da kai, yana goyon bayan ka. To mu ma muna goyon bayan ka. Allah ya kawo mun lafiya, zama lafiya a cikin ƙasar Nijar da ci gaba ta kowane ɓangare. Amma insha Allah Nijar ta riga ta take na, babu wani magana.
Bayan bayani na Gaus Al-Mustafa Mahadi, lalle shi kanshi kantoma na gunduma Cibiri shi ma bai tsaya nan ba, ya yi jawabi zuwa ga wannan al'umma da wannan ƙoƙarin da aka yi. Ga dai bayaninsa.
Jama'a 'yan uwa da suka taru nan, muna yi muku godiya. Kun godi kuma kun nuna ke ku 'yan kasa ne. Shugabanmu General Abdurrahman Tchiani da gwamnati da CNPC sun kira zuwa ga 'yan kasa gaba ɗaya ko ina suke da su tashi su zama kamar dai kinciya madarminci guda, don saboda incinmu mu kwato su ga hannu waɗannan abin da muyagu. Gaus Al-Mustapha tare da ku da al'umman shi kullum kuna cikin wannan aika. Kuma mun shaida ma gwamnati, mun shaida musu kasanmu, kuma suna mika godiyansu.
Bayan wannan jawabai duka, shi kan sarkin kanton Gasheme mai martaba Adamu Falke, kuma da magajin barikin Gasheme, kuma da shi kanshi sauran al'umma wanda su ma suka yi bayaninsu duka sun samu dama ne da miƙa gaisuwa da jinjina zuwa ga wannan al'umma da ƙoƙarin da suka yi don ganin cewa an samu zaman lafiya a cikin wannan ƙasar mu ta Nijar, kuma da samun tabbatar da kwanciyar hankali, musamman inda su kansu wannan magabatan sun miƙa gaisuwa ta magabata na wannan ƙasar mu ta Nijar, musamman tsawon gaba General Darme Adraman Kyani, wanda ya yi kira zuwa ga wannan al'umma da cewa da kowane lokaci a kawo gudunmuwa, ai addu'o'i don samun zaman lafiya a cikin wannan ƙasar mu ta Nijar. Wannan biki an kare shi ne da wannan ƙoƙarin da Gausu ya shirya, shi ne a hada duk lahirin wannan tarbashe da gudunmuwa da ya kamata a zuba cikin wannan gidauna ta gwamnati, wanda da aka hawar wannan kuɗi ya kai kimani wajen 1,937,900 da yanka, wanda shi da kanshi daga cikin aljihunsa ya hudda ne wajen 1,100,000, wanda ya ba da dan ra'ayin kansa a sa a cikin wannan babban gidauniyar Ta gwamnati don taimaka ma ƙasar mu ta Nijar.
Mu dawo jihar Damagaram, inda al'ummomin yankin ke ƙara nuna goyon baya ga magabatan ƙasar nan, inda yau za mu shi tarurrukan gangami da aka yi a Malawa da ke cikin departamentin Dungass. Usma'ilu Usman da ƙarin bayani.
Al'ummar komin ta Malawa cikin departama ta Dungass da sauran al'umma ta departama ta Dungass sun fito dafifi domin ƙara kawo goyon bayansu ga hukumomi na koli na wannan ƙasa tamu, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdourahamane Tiani da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, bisa kan niyya da suka ɗauka na gina Nijar, kuma da yin jerin gwano da ya samu karɓuwa ga ƙungiyoyi na farar hula da ƙungiyoyi na matasa da aka samu kasancewar hukumomi na bariki da gargajiya da mashawarciyar nan ta majalisa ta tuntuɓar juna ta yankin Dungass. Bayan sun gudanar da wannan jerin gwano cikin lumana, an gudanar da babban taron gangami, inda a gurin taron gangamin aka yi amfani da wannan dama inda aka saurari jawabai daban-daban. Jawabi na farko shine na wakiltaccen hukuma na komin ta Malawa, Inspector Ali Hashimu Zaki, inda a cikin nashi jawabi ya ƙara jaddada cewa babu shakka suna nasu goyon baya 100% zuwa ga hukumomi na koli na wannan ƙasa tamu, kuma sun yi tir da Allah wadai bisa kan wannan hurji da 'yan majalisa na ƙungiyar haɗin kan Turai suka ɗauka na a saki tsohon shugaban ƙasa Bazoum Mohamed. Daga nan sai aka saurari jawabai daban-daban na ƙungiyoyi na matasa da ƙungiyoyi na farar hula na komin ta Malawa da Dingasa. Daga nan sai aka saurari jawabai na sarakuna na gargajiya bisa kan wannan niyya da suka ɗauka, suka yi kira da al'umma na a ci gaba da yi ma wannan ƙasa addu'a. Ga ma kaɗan daga abin da mai daraja Sarkin Dungass Muhammad Mansur Adam yake cewa.
Mu ma muna tir da Allah wadai da abin da Union European ta tsoma bakinta a cikin ƙasar mu. Muna tir da Allah wadai. Kuma muna kira ga shugaban ƙasa, Allah Ubangiji ya ƙara mishi ƙarfin iko. Jama'a, jan hankalin da za mu wa muku, shugaban ƙasa da makarrabansa gaba ɗaya mu kama musu da addu'a, saboda shugaba ne mai adalci, mai duba al'umma, mai son ƙasar shi.
Daga nashi waje, shugaban gunduma na Dingasa Sama Rabi'u ya ƙara jinjina ma al'umma ta departama ta Dungass, musamman al'umma ta komin ta Malawa, bisa kan wannan fitowar da suka yi dafifi domin kawo goyon baya ga hukumomi na wannan ƙasa tamu. Sai ya ci gaba da cewa.
Kamar yadda kuka sani, Majalisar Turai ta hiddo wani ƙuduri, ta ce tana ba da umarni Nijar ta hiddo tsohon firizidan Bazoum. To sun ɓace da lokaci, sun mance Abdurrahman Tchiani ke jagorancin Nijar. Shi kuma ya ɗauki alkawali tare da shi da soja wanda suke tare da su, ke sai dai su mutu. In Allah ya yarda, Nijar za ta samu 'yancinta cikakke.
An kawo ƙarshen wannan jerin gwano da babban taro na gangami cikin lumana, kuma da aka ci gaba da yi ma wannan ƙasa addu'a, inda kowanne daga nashi ɓangare suka bayyana cewa a ci gaba da yi ma wannan ƙasa addu'a da jagororin wannan ƙasa da ƙasashe na AES.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, da wannan rahoton muka zo ƙarshen labaran namu na yau. A madadin abokan aikina da suka dafa mana a bisa injina daban-daban har shirin ya zo gare ku, ni da na shirya na gabatar nake muku fatan alheri. Assalamu alaikum.